أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu daraja, masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. A yau a cikin wannan shiri za mu ba ku wata fa'ida ce mai matuƙar muhimmanci wanda ya shafi neman buɗi na arziki, neman wadata, neman Allah ya rufa ma asiri, neman hanyoyinka na samu su ƙaru. So da yawa muna samun tambayoyi daga mutane da yawa a nan cikin gida da waje cewa malam, abubuwa sun tsananta, kasuwanci na ya samu matsala, da ƙyar ake samun abin da za a ci, da ƙyar ake samun abin da za a sha, wasu sun tafi nema, kai hatta kuɗin da za su koma garinsu na asali ya gagara saboda yanayin yadda abubuwa suka kasance. To, daga cikin hanyoyi da ake samun biyan buƙata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala akwai addu'a, kuma ɓangaren addu'an nan akwai ta hanyar mutum ya yi sallan nafila ko ya karanta wani addu'a ko ya yi abin da ake kira bakance, wato mutum ya yi alkawarin Allah ya man kaza zan yi kaza, ko kuma mutum ya yawaita sadaka da kyauta da taimako da niyan Allah ya buɗa masa ƙofofin arziki. To a yau a wannan fa'ida da za mu kawo, kamar yadda muka sani akwai salatul haja, wato sallan neman biyan buƙata. To ita wannan sallah da za mu yi bayani shine salatul liziyadatir rizik, wato sallah da ake yi domin neman Allah ya ƙara buɗa ma ƙofofin arziki, Allah ya buɗa ma ƙofofin samu. Wannan sallan tana cikin salloli mujarrabai, in dai ka san kana da matsalan samu, kana fuskantar matsala na ƙuncin rayuwa, to ka riƙe ta kakam kai ta yi, babu ranar da za ka bari, ka yawaita yi. A kuma yadda sallan take ga ta kamar haka, tana da sauƙin gaske, sai ku biyo mu daki-daki ku fahimci abin da kyau domin kada ka yi kuskure wajen yi, ko kuma a'a bayan mun gan bidiyo ka biyo mu kana mana wasu kana mana tambaya. Mun fi son ka saurara ka fahimta, ba sai ka yi tambaya ba, sai dai wala Allah in ya zama dole ko ba komai mu ma aiki ya sauƙaƙa gare mu. Yadda ake sallan shine sallan nafila ne raka'a biyu. Raka'an farko kuma niyyan da ake wajen yin wannan sallah shine za ka yi niyyan Allah ya ƙara buɗa ma ƙofofin arziki, wato niyyatun liziyadatir rizq. Niyyan sallan yanzu wannan sallan da zaka yi, zaka yi neman kusanci ga Allah subhanahu wataala, kuma kana son ya buɗa ma ƙofofin samu. Bayan ka yi wannan niyya ka kabbara sallah, raka'an farko za ka karanta suratul Fatiha, wato alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim har zuwa ƙarshe. Bayan ka yi da karatun Fatiha sai ka fara wato karanta suratul Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar har zuwa ƙarshe. Idan ka yi da karatun suratul Qadar sai ka yi istighfari, ka ce astaghfirullah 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 har so 15. Idan ka idar sai ka yi kabbara ka yi ruku'u. A cikin ruku'un bayan ka yi tasbihin da ake a ruku'u, kowa ya sani in kai ruku'u za ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. To bayan ka yi wannan sai ka yi istighfari kuma ka ce astaghfirullah astaghfirullah so 10. Idan ka ɗauko daga ruku'u kafin ka je ga sujjada a tsayen nan, bayan ka ɗago daga ruku'u sai ka ce astaghfirullah astaghfirullah shi ma so 10, sai ka wuce ka je ka yi sujjada. A cikin sujjada shi ma bayan ka yi tasbihi na sujjada subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, sai ka yi istighfari astaghfirullah astaghfirullah shi ma so 10. Idan ka ɗauko daga sujjada kafin ka koma sujjada na biyu, zaman nan da ake, za ka yi istighfari so 10, ma'ana astaghfirullah astaghfirullah so 10. A sujjada na biyu Bayan ka yi tasbihin sujada subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, sai ka karanta astaghfirullah astaghfirullah shi ma so 10. Idan ka ɗago daga sujjada ba miƙewa za ka yi ba, za ka zauna kamar jalsatul istira kenan, sai ka yi istighfari shi ma so 10, ma'ana astaghfirullah astaghfirullah. Idan kai so 10 sai ka miƙe tsaye, yanzu ka shiga raka'a na biyu. A raka'an nan na biyu za ka karanta Fatiha, na yi bayanin menene Fatiha, sai karanta suratul qadar kamar yadda ka karanta a farko kenan, inna anzalna fi lailatul qadar. Bayan ka idar da karatu sai kai istighfari so 15 kamar yadda dai kai a raka'a na farko, astaghfirullah astaghfirullah so 15. Sai ka ɗaga hannu ka yi ƙunuti. Ƙunuti shine addu'an da ake yi idan kana cikin damuwa, kake son a cikin sallar nafila ana ce mai ƙunut, ka ɗaga hannu sai ka roƙi Allah buƙata. In ma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan, ka iya ka yi. In kuma kana da wani addu'a na arziki, kama Allahumma in kana rizqina fis sama'i fa anzilhu wa in kana rizqini fil ardi fa arju, in shi ma ka iya ka yi. Ko kuma rabbi inni ma anzalta ilayya min khair faqir, in shi ka iya ka yi. Bayan ka gama wannan kunutin sai ka yi ruku'u. A cikin ruku'un da ka yi, sai ka bayan ka yi tasbihi sai ka yi istighfari sau 10. Idan ka ɗago daga ruku'u kafin ka je sujada za ka yi istighfari sau 10. A lura kamar yadda ka yi raka'an farko shine ake maimaita, ina dai ƙara maimaita bayanin ne. Idan ka je sujada sai bayan ka yi tasbihin sujada sai ka yi istighfari sau 10. In ka ɗago daga sujada kafin ka je sujada na biyu sai ka yi istighfari sau 10. Bayan ka je sujada na biyu ko za ka yi tasbihin sujada sai ka yi istighfari sau 10. In ka ɗago daga sujada na biyu, ka ga abin da yake a kanka shine za ka yi tahiya ka yi sallama, za ka yi tashahhud sai kuma sallama, sai ka yi tahiya ka yi sallama. Idan ka idar da tahiya da sallama sai za ka ce a la ilaha illallah wahdahu wahdahu. Ma'ana kana sallame sujada kafin ka yi tasbihin nan da na ambata, sai ka ce la ilaha illallah wahdahu wahdahu. To bayan ka yi wannan so ɗaya ko fiye da haka dai, amma so ɗayan ma ya wadatar, sai ka yi tasbihi Allahu akbar 34, subhanallah 33, alhamdulillah 33. Daga nan sai ka sake yin wani sujjada. Wannan sujjadan da za ka yi ga abin da za ka karanta a cikin sujjada. Sujjada ɗaya ne ake yi, ga kuma abin da za ka karanta. Sai ka ce ya mukhlisa Yunusa min badan bin mata min badan hut khalisni. Mukhlisa Yunusa bin mata min badan hut khalisni. Wannan ita ce addu'an da za ka yi a cikin wannan sujjada. Ka iya yi so ɗaya, ka iya yi so 7. Kana sai ka roƙi Allah buƙata. Insha Allah in dai kana maimaita wannan sallan, hanyoyin arzikinka zai buɗu, zai bunƙasa. In kana da wata buƙata ma da ka daɗe kana nema a wurin Allah baka sami biyan ta ba, da izinin Allah in dai kana wannan sallah ɗin, wato salatul ziyadatul rizq, zaka samu buɗi na arziki mai yawan gaske, zaka samu ci gaba. Wannan a taƙaice kenan yadda ake wannan sallah, kuma a daidai nan za mu sa aya. Ku duba a description na wannan bidiyo za mu ajiye maku link na Telegram ɗinmu. A wannan link ɗin kuna iya joining ɗinmu, ma'ana sai ku shiga cikin link ɗin, ku danna link ɗin zai kawo ku Telegram ɗinmu. In dai kuma kuna da manhajan Telegram, sai ku yi joining group ɗinmu na Alwahada Global Hawala Services. Za mu ajiye wannan addu'an da Larabci, za mu ajiye ta da Hausa. Ma'ana bayan mun ɗora bidiyon nan za mu ajiye Larabcinta, za mu ajiye Hausanta. Za ka iya kwashewa saboda ka ƙara samun cikakken bayani kamar yadda na kawo ta yanzu a magana, to za mu kawo ta a rubuce a Hausan boko da kuma Larabci. Wannan shine tunasarwa na farko, ko in ce faɗakarwar da za mu yi na farko. Sai abu na biyu, kar ku manta duk wanda yake baƙo na wannan channel, in dai yana son ya riƙa samun shirye-shiryen mu, za mu ci gaba da zaƙulo muku kyawawan shirye-shirye. Amma kar ka manta ka danna alamar subscribe. In ka duba wajen YouTube za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu wajen Alwahada. A cikin wannan bidiyon da kake kallo za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. In ka gan shi Ma'ana baka yi subscribe, sai ka danna shi, za ga rubutun ya canza daga ja, za ga wani alaman ƙararrawa ya fito, sign na ƙararrawa, shi ma sai ka danna. Shi kenan, yanzu muna ɗora sabon bidiyo za a riƙa sanar da kai. Ku danna mana like domin hakan na ƙarfafa mu. Idan kana buƙatar magungunan mu kai tsaye, za ka gaya, za ka mana magana, ba sallama za ka yi kai shiru ba, ka ce ina son maganin ku kaza ko ina son kaza. Ba mu ba da addu'o'i a WhatsApp, ba mu ba da addu'o'i a WhatsApp, a nan muke ba da addu'a. In kai ka shiga bidiyoyinmu za ka ga addu'o'i masu yawa. So mutane muna sanar da su dun da yawa, sai ka ga ka yi ƙoƙari ka sanar da mutane abubuwa da yawa, amma kuma sai su so su sa ka wani aiki na daban, aikin da ba zai yiwu ka yi shi ba, tunda kai ma kana da wasu ayyuka da ke gabanka, kana da wasu abin nan. Allah ya sa mu dace. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.